Yauwa, sai kuma barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokacin. A wannan takaitaccen bayani ne yanda mutum zai depositing. Mutum ya lura a nan sosai. Deposit, na shiga deposit, ko ba haka ba? Idan kana so ka wannan kenan, idan kana so ka tura coins, in kana da coins a wata exchanger za ka tura zuwa exchanger ta Binance, ko ba haka ba? So yanzu za ka shiga Bitcoin ko USDT ko kuma BNB. So abun lura a nan, abun da ake so mutum ya hankalta, ya fahimta, ya natsu a nan shine kada mutum ya je ya ɗauko wallet ɗin da address ɗin da ba shi ba, ya je ya yi asara. Idan mutum ya asara fa babu ruwansu. So yanzu na shiga na BNB deposit. So yanzu kun ga suna magana "Choose network and copy address. Choose the crypto and its network on this page and copy deposit address and copy the deposit address." So yanzu mene next? Next za su ce "Initiate a withdrawal on the withdrawal platform." Ka shiga wurin withdrawal ɗin akan a cikin wannan platform ne, a cikin wannan exchanger. Sai next har yanzu, network confirmation. Wait for the blockchain network to confirm your transfer. Ka jira idan har blockchain ya yi confirming wato transfer ɗinka na ɗan lokaci kaɗan. Sai deposit successful. After the network confirmation, Binance will credit the crypto for you. So idan har ka gama tura coins ɗin daga wancan exchange zuwa Binance, so Binance za su yi crediting ɗinka na ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai kuma in danna deposit now. So deposit now, ga wurin luran a nan, wurin natsuwa da mai da hankali. Ensure the network you choose to deposit matches the withdrawal network or asset may be lost. Idan har yanzu mu kaddara BNB Smart Chain, a BNB Smart Chain BEP20, idan har wanda za ka tura ɗin daga Bybit ko daga KuCoins, idan coins ɗin da yake cikin KuCoins ko Bybit ko MEXC ko OKX, idan Binance Smart Chain, idan BEP20 ne, to BEP20 za ka ɗauka. Idan wancan ɗin daga BEP20 yake, so BEP20 za ka shiga, BEP20 za ka ɗauka, sai ka shiga BEP20 ɗinka, sai ka copy, sai ka yi copying ko kuma ka yi saving hoton, ka yi scanning kawai, shikenan zai yi automatic, zai ɗauki hoton automatic, wai address ɗin automatic. Idan kuma address ɗin kake so ka ɗauka, sai ka yi copying address. In yanzu na yi copying address ɗin, wannan kenan. Idan kuma nan ƙara shiga, ya mai da ni baya. Idan kuma BNB Beacon Chain, idan kuma BNB Beacon Chain ne BEP2, so ka tabbata BEP2 ne. Idan Ethereum ERC20 ne, so ka tabbata Ethereum ERC20 ne. Kuma anan ba wai ina nufin Ethereum coins ba ne, a'a, ya danganci wallet ɗin, wallet address ɗin na wancan ɗin wani iri ne. Idan BNB ne, idan BEP20 ne, BEP20 za ka ɗauka a nan. Idan BEP2 ne, BEP2 za ka ɗauka. Idan ERC20, ERC20 za ka ɗauka. Idan ka ɗauke shi daga nan, sai ka je kai copying a can, sai a tura maka. Ya danganci wane irin wallet address ne coins ɗin yake. Sannan kuma ya danganci wane irin wallet address ne masu coins ɗin suke amfani da shi. An gane wannan shine dama bayanin da nake so in yi, saboda nan wurin mutane da dama suna kuskure. Wani ya je ya ɗauko wani wallet daban, ya kasa fahimta wani iri ne. So ga abun da ake so, su ma za su recommending ɗinka wanne irin wallet ne wancan ɗin kafin ka ɗauki naka ka je kai copying a can, saboda gudun kada mutum ya asara na coins ɗinsa. Wannan kenan. Allah taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.